Wanda ya magana a shirin rediyon Wazobia na Witori Domot a yau, ya bayyana cewar za a dinga biyan wannan kuɗin ne kafin a tsayar da mafi ƙarancin albashi. Inuwa da yake martani akan matsayar gwamnatin tarayya akan zanga-zangar da za su gudanar a gobe na cewar ya saɓa wa dokar kotu, ya ce ya yi ƙarin haske inda ya ce umarnin kotun ya hana su yajin aiki ne kawai, ba zanga-zanga ba. Da yake martani akan halin ko kulan da gwamnati ke nunawa, shugaban na ƙwadago ya ce gwamnati ta biya ƙarin albashi na watanni 4 ne kacal. A nan kuma, ƙungiyar 'yan kasuwa ta TUC ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta fara shigo da kayan abinci nan da makonni 2 domin rage hauhawar farashin kayayyaki da ake samu a faɗin ƙasar nan. Wannan batu ya fito ne daga bakin shugaban ƙungiyar TUC na ƙasa, Festus Osifo, yayin wani taron manema labarai akan mawuyacin halin da ake ciki a ƙasar nan. A cewar Osifo, 'yan Najeriya ba su taɓa fuskantar irin wannan matsalar ba, ko da kuwa lokacin mulkin soji ne, inda ce matsalolin suna da alaƙa da gazawar gwamnati wajen yin amfani da kayayyakin da aka samar a cikin gida tare kuma da rashin shugabanci na gari. Osifo ya shawarci Shugaba Bola Tinubu da ya gaggauta ƙarfafa rukunin masu bashi shawara akan tattalin arziki a gwamnatinsa tare da duba masana akan harkar da za su iya magance matsalar. Ƙungiyar ma'aikatan da ke gaɓar ruwa ta ƙasa ta ce za ta shiga cikin zanga-zangar kwanaki 2 da ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta shirya. Wannan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa yau da jami'in yaɗa labaran ƙungiyar Kennedy Ikemefuna ya fitar. Ikemefuna ya ce wannan yunkurin ya zama wajibi biyo bayan umarnin da ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta baiwa mambobinta a faɗin ƙasar nan. A wani ci gaban kuma, ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa nan ta roƙi ƙungiyar ƙwadago ta NLC akan kada ta yi zanga-zanga a daidai lokacin da suke ƙoƙarin sasantawa da gwamnatin tarayya. Wannan batu na nan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa wanda shugaban ƙungiyar Comrade Akintaye Afiz ya fitar. Ƙungiyar ta bayyana cewa kowane irin mataki da ƙungiyar kwadagon ta ɗauka zai iya taɓarɓare tattalin arzikin ƙasar nan maimakon ya zama mafita. Idan muka dawo nan jihar Kano, wata gobarar tsakar dare ta ƙone shaguna sama da 50 tare da dukiyoyi na kusan naira miliyan 150 a kasuwar 'yan katako da ke unguwar Rijiyar Lemo a ƙaramar hukumar Fagge. Da ke zanta da manema labarai a yau, shugaban kasuwar Alhaji Mamuda Abdullahi ya bayyana cewar gobarar ta fara ne da misalin ƙarfe 1 na safiyar yau. Ya ce gobarar ta ƙone shaguna guda 50 masu ɗauke da katako, soso, injinan feshi da sauran kayayyakin aikin kafinta. Har yanzu dai ba a san musabbabin afkuwar gobarar ba. Abdullahi ya yi kira ga gwamnati da masu hali da su tallafa musu, sakamakon da dama daga cikin 'yan kasuwar sun yi rasa hanyar samun abincinsu. Da aka tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kashe gobara ta jiha, Saminu Abdullahi, ya tabbatar da faruwar lamarin. Hedkwatar tsaro ta ƙasa ta yi fatali da zargin da wata kafar yaɗa labarai ta intanet ke yaɗawa kan ikirarin cewa an sanya masu tsaron fadar shugaban ƙasa a shirin ko ta kwana bayan zarge-zargen da ake yi kan fargabar kifar da gwamnati. Wata sanarwa da muƙaddashin daraktan yaɗa labarai na hedkwatar tsaro, Birgediya Janar Tukur Gusau, ya fitar, ya ce an ankarar da su game da wani rahoto da aka wallafa a intanet a ranar 25 ga watan Fabrairun 2024 da ke ikirarin cewa masu tsaron fadar shugaban ƙasa na cikin shirin ko ta kwana sakamakon wasu alamu da ke janyo fargabar yin juyin mulki a Najeriya. Harkwatar tsaron ta karyata labarin, inda ta ce an tsara masu tsaron fadar shugaban ƙasa su kare fadar shugaban ne da kuma babban birnin tarayya da kewayenta. A cewar hedkwatan tsaron, a kullum jami'an tsaron da ke fadar shugaban ƙasa na cikin shirin ko ta kwana domin sauke nauyin da aka rataya a wuyansu. Akalla mutane bakwai ne aka kashe a wani faɗan 'yan ƙungiyar asiri da ke gaba da juna wanda ya faru a yankin North Bank da ke birnin Makurdin jihar Benue. Tsananin faɗan, a cewar wani shaidan gani da ido, ya sanya kasuwar da ke kusa da wajen rufewa ba shiri kamar yadda aka shaida. Wani shaidan gani da ido, wanda shine shugaban kasuwar North Bank, Chibilos Odinaka ya bayyana yadda faɗan ya fara, inda ya ce ɗaya daga cikin masu faɗan da juna ya zo kasuwar domin yin siyayya lokacin da wani daga ɗaya tsagen ya ganshi tare da takalar shi faɗa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Catherine Anene ta ce an aike da jami'ai zuwa wajen kuma tuni aka shawo kan matsalar. Rundunar soji haɗin gwiwa da rundunar 'yan sanda sun yi nasarar ceto mutane 16 da aka yi garkuwa da su a jihar Kogi. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Williams Oye Aya shine ya bayyana hakan a yau, inda ya ce an yi garkuwa da mutanen ne a wata motar bas. Kazalika ya ƙara da cewa suna ƙoƙarin ganin an yi holin masu garkuwar tare da miƙa su kotu domin su girbi abin da suka shuka. Kwamishinan 'yan sandan jihar Bertrand Omaha ya yi kira ga mazauna jihar da su yi aiki da jami'an tsaro domin tabbatar da tsaro a jihar da kuma zaman lafiya. Hukumar shirya jarabawar kammala sakandare ta ƙasa NECO ta saki sakamakon jarabawar shekarar 2023, inda kaso 67.35 na ɗalibai suka samu kiredit 5 ko kuma sama da haka a ilimin lissafi, hadda ilimin lissafi da kuma na turanci. Magatakardar hukumar Farfesa Ɗantani Wushishi, yayin da yake sanar da sakamakon a yau kwanaki 68 bayan kammala jarabawar, ya ce ɗalibai 74,342 ne suka rubuta jarabawar a darussa guda 29. A cewar magatakardan, kaso 52.28 cikin 100 na ɗalibai maza ne, yayin da kaso 47.71 cikin 100 na ɗaliban mata ne. An samu ɗalibai 8,518 da laifin yin magudin jarabawa. A nan ma hukumar shirya jarabawar NABTEB ta sanar da sakin sakamakon jarabawar shekarar 2023 da ta kammala kwanan nan wa ɗalibai masu zaman kansu. Hukumar ta ce kaso 71.27 cikin ɗari na ɗaliban ne suka samu nasara, ciki har da ilimin lissafi da kuma turanci. Magatakardar hukumar Farfesa Ifeoma Isiegu ce ta bayyana hakan ga manema labarai yau a harkwatar hukumar da ke Benin. A cewar ta, daga cikin ɗalibai guda 39,478 da suka zana jarabawar, guda 28,137 sun samu kiredit 5, ciki har da ilimin lissafi da kuma turanci, wanda ya kai kaso 71.27 cikin 100, yayin da guda 37,476 suka samu kiredit 5 amma ban da ilimin lissafi da na turanci, wanda yake wakiltar kaso 94.93 cikin 100 na ɗaliban. Aƙalla mambobin Majalisar Dokokin Jihar Zamfara guda 16 ne aka sauke bisa zarginsu da yunƙurin tsige shugaban majalisar Bilyamin Morika a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. A rahotanni sun bayyana cewar 16 daga cikin mambobi 27 aka dakatar a yayin zaman majalisar na yau. A makon da ya gabata sun tsige Moriki sakamakon ɗaukan wani lokaci ba tare da ya bayyana a majalisar, duk da irin ɗimbin ƙalubalen da ake fama da shi na 'yan bindiga a jihar. Majalisar ƙarƙashin shugaban majalisar Moriki ya yi Allah wadai da zaman da 'yan majalisar su 18 suka yi a ranar Alhamis ɗin da ya gabata. Kuna sauraron labaran ne daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 a kan zangon FM. Daga ƙetare, hukumomin gwamnatin Taliban sun harbe wani mai kisa a bainar jama'a a wani filin wasa a yau, wanda ya kasance yanke hukuncin kisa na uku da suka aiwatar a 'yan kwanaki a ƙasar ta Afghanistan. Mutumin, wanda aka same shi da laifi a wani kisa da aka gudanar a watan Janairun 2022, an harbe shi ne a arewacin birnin Sheberghan bayan shugaban gwamnatin Taliban Hibatullah Akhundzada ya yanke masa hukuncin kisa. Wata sanarwa da kotun kolin ƙasar ta fitar ta bayyana sunan Mutumin da Nazar Muhammad, kuma ta ce sai da aka yi kwakwaran bincike akan shari'ar tasa. An harbe shi sau biyar a gaban iyalan wanda ya kashe, waɗanda suka hada da mata da yara tare kuma da dubban masu kallo. Tunda Taliban suka karɓi mulkin ƙasar a watan Agustan 2021, an gudanar da kisa a bainar jama'a kamar yadda addinin Musulunci ya bayyana.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Wata cibiyar wutar lantarki ta dala da miliyan 800 da ke Aba ta fara aiki. Ita ce cibiyar wutar lantarki irin ta farko a Najeriya inda aka kaddamar da ita ne domin samarwa da rarraba wutar lantarki da kanta. Da yake zanta da manema labarai yayin kaddamar da cibiyar, shugaban kamfanin Farfesa Brad Naji ya ce kusan dala miliyan 800 aka kashe wajen samar da wajen. Da yake magana yayin kaddamar da tashar, dan takarar shugaban kasa a inuwar jam'iyyar Labour Peter Obi ya kira ga gwamnati da ta goyi bayan wannan abin alkhairin, inda ya kara da cewa Najeriya za ta ci gaba ne kawai idan gwamnati tana goyon bayan dukkanin wani yunkuri da ake yi wajen samar da abubuwan more rayuwa. Wakilinmu Onora Aniwo Bodo ya rawaito mana cewar tuna aka dasa wasu manyan injinan samar da lantarki guda uku a cibiyar, wanda kowannensu zai samar da megawatt 47, wanda zai baiwa cibiyar samar da adadin megawatt 188.
Za ku saurari labarin wasanni.
An rage hukuncin da aka yanke wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton kan saba dokokin hada-hadar kuɗi ta gasar Premier daga maki 10 zuwa 16 bayan nasarar da ƙungiyar ta yi a karar da ta ɗaukaka. An gurfanar da ƙungiyar a gaban wata hukuma mai zaman kanta a watan Maris bisa zargin tafka laifuka a kakar wasa ta 2021 zuwa da 22, kuma da farko an cire mata maki 10 a watan Nuwambar 2023. Rakin da aka yi kan hukuncin zai sa Everton ta kasance da maki 25, sannan ta koma mataki na 15 a teburin Premier. Wata sanarwa da hukumar tafiyar da gasar Premier League ta fitar ta bayyana cewar hukumar ɗaukaka ƙarar mai zaman kanta ta yanke hukuncin cewar Everton FC za ta fuskanta kan keta ƙa'idojin kasuwanci na Premier League na kakar shekarar 2021 zuwa da 22 zai zama cire mata maki 6 nan take. Ga Muhammad Fadil da ci gaban labarin wasannin.
A yayin taron kaddamar da kalandar ƙungiyar da ta saba yi duk shekara, karo na tara kenan wanda ya gudana a ɗakin taro da ke sakatariyar 'yan jaridu da ke unguwar Farm Center a nan Kano. Mutane da dama sun rabauta da lambobin yabo duba da irin gudunmawar da suke bayarwa a ɓangaren wasanni musamman a yankin arewacin Najeriya. Taron wanda ya gudana yau ya samu halartar manyan baki wanda suka haɗar da kwamishinan matasa da wasanni Hamza Safiyanu Kacako da tsohon ɗan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar birni Abubakar Nuhu Ɗanburan, sai sarkin Yarabawan Kano Alhaji Murtala da ma shugaban gidan rediyon Arewa Shehu Bala Kabara. Kaɗan daga cikin wanda suka samu karramawar akwai shugaban hukumar ƙwallon kafa ta jihar Kano Dr. Sharu Rabiu Inuwa Ahlan da jagoran 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars Rabiu Ali Pele, sai kuma ɗan uwa abokin aiki Ahmad Umar AA Chiko wanda ƙungiyar ta zaɓa a matsayin gwarzon mai labarin wasannin ƙwallon kafa a rediyo a shekarar 2023. Baya ga su akwai mutane da dama da ke gudanar da shirye-shiryen wasanni a kafafen yada labarai da dama sun yi jawabi yayin taron inda suka bayyana jin daɗin su tare da ci gaba da ba da goyon baya ga ƙungiyar marubuta labaran wasannin ta ƙasa musamman reshen arewacin Najeriya. Muhammad Fadil Salihu, Arewa Rediyo.
Ga labaran nishadantarwa. Sai kuma hasashen masana yanayi.
Hasashen masana yanayi ya bayyana cewar gobe idan Allah ya kai mu, karaye da ke Kano da Kazaure a Jigawa a su kasance cikin yanayi na rana da kuma ɗumi akan ma'aunin Celsius 37, yayin da Gusau a Zamfara zai kasance cikin yanayi na zafi akan ma'aunin Celsius 39. Ughelli a jihar Delta zai kasance cikin yanayi na cida akan ma'aunin Celsius 36, sai Isale Eko a jihar Lagos zai kasance cikin yanayi na cida akan ma'aunin Celsius 33, yayin da Awka a Anambra zai kasance cikin yanayi na rana akan ma'aunin Celsius 35. Daga wajen Najeriya, Maradi a Nijar zai kasance cikin yanayi da rana da zafi akan ma'aunin Celsius 39, yayin da Addis Ababa, Ethiopia zai kasance cikin yanayi na rana akan ma'aunin Celsius 20.